Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi wa kowa barka da zuwa wannan tasha tamu. Yau za mu yi bayani ne akan volume. In aka ce volume a kasuwar trade, me ake nufi? What is volume? Menene volume? So volume ba wani abu bane ba face adadin nauyin wani abu. Daga jin volume ka san wani abu ne kamar volume na ƙarowa a volume na magana ko? So adadin kuɗi ko adadin nauyin abin da aka siya, kuɗaɗen da aka siya aka kuma siyar su ne volume a kasuwa. Na buɗe wani token, gashi Unstable, muna gani. Ga volume a nan. Abin da volume yake magana shine token ɗin nan idan mun lura a nan tsakiya akan 24 hour yake ko? To ana magana a cikin within this 24 hours volume gaba ɗaya kuɗin da suka shiga suka fita $7,339. Oh sorry, $739, sorry na ƙara kuɗin da yawa. Shi ne adadin volume na kuɗin da ya shiga ya fita. In ka auna wannan kuɗin gashi 380 plus 364 zai baka actual abin da yake a nan, za ku ga yana caccanjawa. Kun ga wannan shine volume na 24 hours. In muka taɓa 6 hours za ku ga volume ɗin zai canja, bari mu ga. Amma me yasa bai canja ba? Za ku ce ai na buɗe shi a 6 hours bai canja ba. Dalilin da ya sa in muka duba can saman token ɗin za mu ga 41 minutes da ƙirƙirar token ɗin. To tun watan da awa wannan wata wannan minti 41 da ƙirƙirar token ɗin nan. To ai bai wuce awa 6 ba. To don haka tunda within 24 hours muke lissafin mu, da calculation ɗin awa 6 da calculation ɗin awa 24 daidai ne. Sai idan ya wuce awa 6n nan sannan za mu ga bambance, sai mu ce idan ya shiga sama da haka zai canja. Amma yanzu muka sa shi a 1 hour ma za ku ga still iri ɗaya ne, amma muna sa shi a 5 minutes za ku ga canji. Saboda a minti 5 baya kun ga gane calculation ɗin ai. A minti 5 baya dala 60 ce, dala 60,000 ce ta shiga kuma dala 29,000 aka siya, aka saida dala 30,000. A cikin minti nawa kenan? A cikin minti 5. A cikin awa ɗaya kuma total gaba ɗaya an sai na dala 7,000 da waye waye waye, kun gane? Kun ga muna taɓa nan a minti 5 za mu gane ga ma shi nan ma yana ta minus, za ku ga alamun minus ɗin a nan ma. Za ku ga alamun kuɗin yana raguwa yana ƙaruwa. Shi kuma volume babu ruwansa da misali ka ce ai siya ake ta yi. Haɗa lissafin siya da siyarwa yake. Kuɗin da ake zuba wa token within wani lokaci shine volume. Ban sani ba ko mun gane. Kuɗin da ake zuba wa token a cikin wani lokaci shine volume. Wannan shine volume. Duk lokacin da ka ji an ce maka volume a kasuwar crypto, either CEX da wato centralized exchange ko decentralized exchange. Menene volume ɗin nan? To wannan shine. In muka duba a nan za mu ga gashi nan wasu suna zuba kuɗi masu nauyi, wasu suna cire kuɗi masu nauyi. To da wanda ya zuba wannan, da wanda ya ga wani dala 285 ya siyar, ga wani dala 193 ya saka. To za a haɗa da wannan, da wannan, da wannan, duka waɗannan lissafe lissafen ake haɗawa ake faɗa a cikin volume na token ɗin nan. Allah ya sa mun gane. Wannan shine volume. Nan kuma mun sani liquidity ne, na riga na mana bayani. A saman nan kuma kamar yadda muka sani nan in muka taɓa za mu ga 1 hour, na gaya mana zai bamu na hour. To amma bari mu zo muyi searching a nan mana a trending ɗin nan, bari mu sa trending 24 hours mu canja kenan ko? Sai mu ga token ɗin da zai za mu fi jin daɗin bayani wanda za mu ce ya wuce ko 24 hours ko abu makamancin haka. Bari network ya buɗe mana domin mu yi bayani 'yan uwa su fuskanta. Wanda ya fara zuwa wannan tasha tamu, muna roƙon ka da kai liking da subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora. Kuma sannan muna roƙon ku da kada ku yi downloading bidiyon nan, mun fi jin daɗi ku kalla online, ku yi mana tambayoyinmu online. Hanyar da za ku yi tambayoyi a ƙasan wannan bidiyo, muna da comment section da za ka je ka yi comment ka yi tambayar abin da baka gane ba. Bayan wannan akwai channel na Telegram da muke da shi wanda a nan muna saka signal time to time, sannan muna ba da abubuwa masu amfani, abin da ya shafi kamar guidance ko kuma wani sabon information ya taso ko wani abu kamar misali wani kusan kasuwa kowace rana akwai yanayin trending narratives da suke amfani da yanayin activity da yanayin news da yake fita wanda shi ma yana da tasiri ga kyaun kasuwa ko faɗuwar kasuwa. Duk muna saka irin wannan information a tsakanin WhatsApp group ɗinmu da muke da shi da muke amsa tambayoyi kuma muke saka irin waɗannan labaran da guidance partially game da waɗannan issues na crypto, duka muna yi a cikin waɗannan group. Wanda yake so ya join WhatsApp group ɗinmu, kana taɓa link ɗin, kana taɓa sunan wannan channel tamu, ka duba description ɗinta za ka gani, kuma ƙasan wayannan bidiyoyi ma za ka ga bidiyon, za ka ga mun saka link na WhatsApp group ɗin mu a ƙasan wannan bidiyo. So wannan shine, bari mu koma karatun mu. So bari mu buɗe ga wani token, bari mu ga wanne ne tsohon token a nan, ga wani Ansem. Yauwa, Ansem in muka jawo ƙasa za mu ga one month 2 days ago. Watansa ɗaya da kwana ɗaya. To within 24 hours an ce an zuba masa kuɗi miliyan 2.3. To kalli lissafin da kyau. 1.1 million aka siya, aka sayar da 1.1 million. To lissafa ka ga one plus one two, two, one plus two, one plus one shi ma two, kaga 2.2. To ina ragowar suke? Ragoye ragoyen shine irin zirikan kai tunda nan abbreviation ɗin da lissafi ne zai yi rounding up ko ya rounding down. Mun gane 2.2 million ko? Kun ga nan an sa 2.2. Kun ga ragoye ragoyen da suke jikin ɗayan nan ta gefe da ragoye ragoyen su suka haɗu suka ba da wannan. So bari mu taɓa awa 6 baya. Kun ga ya canja? Awa 6 baya. An ce awa 6 baya kuma an saka masa kuɗin da bai wuce dala ɗari huɗu four wannan 490K ba. Dala nawa kenan? Kun gani 490K ko? In muka lissafa za mu ga 247K plus 242K, two plus two muka haɗa nawa zai bamu? Two plus two muka haɗa zai bamu four kenan ko? Kun ga four ɗin nan plus four ɗin nan zai bamu eight kenan ko? Seven plus two muka haɗa nawa zai bamu? Seven plus two ɗin nan. To ragoye ragoyen da suke kan nan kaga seven plus two ka haɗa zai bamu nine kenan ko? To amma in ka haɗa lissafin kaga ya kama kamar ƙa'ida 489. To ƴan ragoye ragoyen kan ka lissafa shi ne zai baka daidai ya baka 490. So kun ga one hour 41K, 16 plus 24 kun ga zai bamu 14. Kun gane ai? To wannan shine. Ga shi nan ma within awa ɗaya minti 5 an ce mutum ɗaya ne kacal shi ma selling yayi. Ta yaya za mu tabbatar da wannan magana? A mu duba ƙasa mana chart and transaction. Sai mu tabbatar. Mun buɗe chart and transaction. To kun gani? Kun ga yanzu ma wani ya ƙara siyarwa. Sai yanzu kun ga minti 5 baya. Kun ga yanzu mutum uku ne ko? Muka lissafa kun ga wani ma suna ma da yawa yanzu. Kun ga da a minti 5 baya kun ga wanda muka fara gani 59 second yanzu ya zama one minute wannan mai 197 ɗin. Amma yanzu bari lissafa mutum nawa ne ma kafin ma mu je ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To bari mu taɓa muga. Bari muga. Kun ga shida sell. Kun ga yanzu daga fitowa ta har mutum biyu sun ƙara abu nan. Kun ga sell shida, kun ga eight transaction ko transaction takwas ko? Kun ga volume ɗin kun gane ai. Wannan shine dalilin da ya sa volume ɗin yake caccanjawa. Wannan shine volume. Shi kuma TNXN dama mun sani transaction ne. Adadin yawan transaction ɗin da aka yi a kai. Mutum shida sun siyar, mutum biyu sun siya. To nan volume dai shine muke da babban buƙatarsa. Mutum nawa ne mutane, kun ga adadin kuɗin da ake saka masa bai kai adadin kuɗin da ake siyarwa ba. To kana dubawa za ka ga kai daga kallon wannan rubutun ma na nan ba ma sai ka sha wahalar zuwa yin analysis a token ba. Kai da gani ka tabbatar da cewa token ɗin nan ya je wata ƙololuwa ne a sama yanzu kuma ake taking profit. Ka kana ganin nan kafin ma ka sha wahalar zuwa analysis ɗinka za ka tabbatar da matsala. Kuma kana buɗewa za ka gani kaga ba a support yake ba. To ina maka yaƙini da irin nan yake resistance daidai nan inda hannuna yake. Daidai nan inda hannuna yake ƙasan nan a ce a 160 ɗin nan yake ko? To da za ka tarar kuma adadin masu siya ya fi yawa saboda su ƙoƙari za a yi ɗan ƙara tashi sannan ya ƙara durowa. Wannan shine volume a kasuwar crypto. Mun gode, mun gode da fatan kuna jin daɗin kallon wannan bidiyo. Ina godiya da ƙarfin gwiwa da ake bamu da shawarwari da ake bamu. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai kuma muna ganin yadda ake biyo mu da saƙuna na godiya da masu kiran waya, masu godiya, masu takowa ƙafa da ƙafa ma da masu bibiyan mu ta WhatsApp suna mana fatan alkhairi. Duka muna godiya. Wanda ya fara halartar wannan tasha tamu, kar ka yi tunanin wannan bidiyo daga shi an gama. Muna yi bidiyo sun fi guda nawa ba zan iya lissafawa ba. Kuma dukkaninsu muna yi ne domin taimakawa 'yan uwan mu Hausawa wajen sauƙaƙawa kansu gurin iya wannan abu. Saboda shi wannan ilimi ne da ya zo global abu wanda duniya yanzu shi take yayi. Iya shi yana da amfani saboda wallahi in kana da naira miliyan kaza ma ka je gurin wani ba zai koya maka ba sai dai ya ci kuɗinka.
Muna yin abun nan ne khalisan liwajhillahi saboda Allah ya bamu lada, mu samu lada a wurinsa. Da fatan za a yi like da subscribing, sannan kamar yadda na faɗa mana kar a danna mun downloading. Ban yadda kai mun downloading ba. Na fi jin daɗi ka kalla online saboda kallon ka online shi in ga mintunan sun ƙaru shi zai tabbatar min da cewa jama'a suna bibiya kuma suna jin daɗi. Idan ba kwa kalla, ni ma ba zan samu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo mana waɗannan bidiyoyi ba. Na gode, na gode. Sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.